أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amince da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu a wannan wata mai albarka. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da aka riga aka gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa masu daraja masu girma na Alhayyu Alqayyum, Allah ta'ala ya amintar da mu a ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya. Fitintunu da suka dame mu a ɓangarori da dama na ƙasar nan, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki. Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen su. Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu albarka. Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu zaman lafiya. Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu arziki. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan wani alheri da yake ba wata al'umma, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu a ƙasar mu ta Najeriya. Dukkan wani sharri ko bala'i ko fitina da yake kare wata al'umma, Allah ya kare mu a Najeriya. Waɗanda suke ƙoƙarin fita da fitintunu kala-kala a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan, muna roƙon Allah ta'ala ya shirye su. Waɗanda ba za su shiri ba, muna roƙon Allah ta'ala ya takaita damuwar a kansu ya kare sauran bayinsa na ƙwarai. Allah ta'ala muna roƙonka da sunayenka na Alhayyu Alqayyum, muna roƙonka da addu'a da kace idan an roƙe ka za ka amsa kamar yadda annabinka ya karantar da mu. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aslih a'immatana wa ulama'ana wa shababana wa wulata umurina.
Amin.
Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara tsoronsa a cikin zukatan shugabanninmu, ya kuma ƙara musu tausayinmu.
Amin.
Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya wa talakawa bin doka da kuma gyara tarbiyyarsu da kuma tsayawa inda aka tsaye da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu.
Amin.
Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan ƴaƴanmu da zuriyarmu gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya ji kan ƴaƴanmu da zuriyarmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan kanmu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. In akwai tambayoyi sai a kawo a fara da su ko?
Za mu tashi a darasi na nawa? Za mu tashi a darasi na 18 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1442. So Ramadan na tattare kayansa yana tafiya. Kamar yanzu muka fara, amma lokaci ikon Allah wai yanzu muna 18 ga Ramadana. Bil hakika babban darasi ne gare mu. Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautata ayyukanmu. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. "I hope this meets you well. Please, I have a question." To da wannan bature ne. "It is regarding custody na yara ne, malam, bayan shikan aure. My dad recently separated from my mom, kuma yana ta cewa wai mu zaɓa tsakanin uwa da uba wa muke so. Mu shida ne, guda huɗu sun balaga, biyu ba su balaga ba. Malam, za ka kara mana haske a cikinsu akan waye dace mu zaɓa a cikin iyaye guda biyu?" Babbar magana. A zaɓa cikin uwa da uba? Ƙa'ida an wuce shekarun issue n custody. Custody a Musulunci daga haihuwa ne zuwa shekara 7 aka fi magana a kayi. Daga 6 zuwa 7 wannan ana bar wa uwa ne, bayan nan kuma sai a zo a duba wani hali ake ciki. Na biyu, tambayar da kuka yi ba issue ne ma na custody ba, cewa a zaɓa ne, so za ka issue n custody ma bai taso ba. Idan muka duba cikin tafsiri na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na Muhammadul Amin bunu Muhammadul Mukhtar Shankiti rahmatullahi alai, a cikin mujalladi na 3, namba na 85, ƙarƙashin tafsirin maganar Allah ta'ala da Allah ya ce, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Cikin Isra'i, daidai kan aya ta 23 da 24 da 25, Muhammadu Aminu Shankiti rahmatullahi alai a mujalladi na 3, namba na 85, yana cewa wajibi akan 'ya'ya ba shine zaɓa tsakanin uwa da uba ba, wajibi ne a kyautata wa iyaye duka biyu. So da haka chapter na abu da wai ku zaɓi uwa ko uba bai taso ba. Dolan ku ne, wajibi ne ku yi biyayya zuwa ga uwa da uba, wajibi ne ku kyautata zuwa ga uwa ga uba, wajibi ne ku yi ƙoƙarin sulhu tsakanin uwa da uba, ko da aure ko ba aure, don ya zama akwai fahimtar juna. Amma duk inda mutum ya ce ya yi taking side, yanzu iya tare da uba zai yaƙi uba, ko yana tare da uba zai yaƙi uwa, to ya kama hanyar halaka. Don dukkan ayoyin Ƙur'ani, Muhammadu Aminu Shankiti rahmatullahi alai ya ce babu inda Allah ya yi sauƙi ya ce wai ka zaɓi uwa ka yadda uba, ko ka zaɓi uba ka yadda uwa. Dole duka biyu sai ka kyautata musu. Abinda Bahaushe ke cewa wai dole gyaɗa ta yi mai in taƙi ta sha matsa. To wannan shine abin da ke kanmu a cikin abin da ya shafi iyayenmu. Dole ne mu kyautata uwa da uba, amma ba a cikin side a ce ni ina yin wannan, ba na yin wannan. Misali, ayoyin da na kawo wanda a ƙarƙashin su yayi magana na Suratul Isra, duba maganar da Allah yayi: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya." Mahaliccinka ya hukunta kar a bauta wa kowa sai shi. Sai ce me? "Wa bil walidaini ihsana." Da babarka da babanka ka kyautata musu. Ai bai ce ɗaya ba. Kuma ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, idan ɗaya daga cikin su ya kai kololuwar shekaru, girma ya kama shi ko ya kama ta, aw kilahuma, ko duka biyu, sai ce fala taqul lahumu uffin, kar ka kuskura ka ce musu tir. Duk yadda iyaye suka maka bakar magana ko suka takura ka ko suka muzanta, ba a ramawa. Ko tir bai halitta kalli babanka ka ce ai daddy kai kace kaza. In ba a haka. Ko ka fi shi gaskiya, ya saka ka a gaba ya faɗi komai, kai ka san wallahi ka fi gaskiyar, sai ya gama sai ka ce, "Baba, a yi haƙuri, a yafe mini. A yi haƙuri baba, a yafe mini." Idan mahaifiyarka ne ta yi, ko ka fi ta gaskiya, ba a faɗa da su, sai ka ce, "Baba, na ji, a yafe mini, na tuba, ba zan ƙara ba." To an yafe maka. Sai ka ba su, sai hankalinsu ya kwanta daga baya.
In akwai bayani sai ka zo ka yi. Amma ba dama wai babanka na magana ko baba tana yi, to ai kun ce kaza, to ai an ce kaza, irin yadda yaran yanzu suke yi. Ba a yi wa iyaye haka, ba a yi. Ko tir ba dama ka gaya musu. Ni an dame ni, ya shiga cikin tir. Ni kullun sai fada ake mini, ya shiga cikin tir. Ni kullun sai na ɗebo ruwa, duka ya shiga cikin tir da Allah ya ce kar ka gaya musu. Su fa iyaye ko me suka yi ba a musu bakar magana. Ko me suka yi, ba wai sai sun ya dace ba, a'a, su cutar da kai din dole ne sai ka yi haƙuri. Babu sauƙi a musulunci. Kuma Allah ta'ala ya ce wa qul lahumu qawlan karima, ku gaya musu magana mai daraja. Duk yadda ya maka marar daɗi, kai sai kayi mai daɗi. Shine qawlan karima. Ba a musu da uwa ko uba, ba a musu bakar magana, ba a jayayya da su, ba a tanka musu, kuma ba a taron numfashinsu. Ba kuma ka zo ka samu babanka irin yayin zamani wai yana kujera kai ma ka hau kujera ba. Ina muka san wannan? Yanzu duk ba yaran zamani ba ne, wai uba na kujera, ɗansa shi ma yana kujera, kuma ya hau kujerar ya ma kwanta, in uban ya yi wasa ya ture shi. Wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, ka saukar da fukafukenka gare su na nuna tausayi da jinƙai, saboda duk yadda ka zama dalilin su ka zama haka. Inda ba su yi aron bai na aka same ka? Da ba da za a same ka. Wallahi dalilin albarka su aka same ka, da mutum sai kare a cikin sokawai bai ma sani ba. Wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani. Sai kai ta addu'a Allah ta'ala ya ji tausayin su, ya tausaya musu kamar yadda suka rene ka kana ƙarami. Yanzu fa duk yadda kaga ɗanka jinjire ke, kai ma haka kai. A baya ake sa ka, bare ma iyayenmu na da da ba su da turoli da suke tura yaro, a baya take sa ka, ba ta da kuɗin pampers, ba ma pampers ɗin, napkin ake yi na tsumma, haka za ta wanke kashin ta shanya su, tsumma ake sa maka da haka girma. Yanzu da mata ma suke da pampers, wa ma ya san pampers a da? Rabbikum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil awabina ghafura. Karkashin waɗannan ayoyi ya ce ba a zaɓa, kyautatawan dole ne, kuma sauran ayoyi na Qur'ani sun nuna haka. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini. Wala sura kenan? Nisa'i zai zama ko aya ta nawa? Zai zama 36. Kaga wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta Allah kar ku masa tarayya da komai. Sai ce me? Wa bil walidaini, uwa da uba ku kyautata musu. In ka kaura ka koma cikin Luqman ma ce wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuṭihuma amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ku sahibance su da kyautatawa a duniya. Aya ta nawa? Zai zama ta 15. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. So da haka uwa da uba duk yadda suka yi fada, ku ba da ba ku shiga cikin fada, sai dai ku gyara. Duk yadda aka yi, ko da akwai inda ka dan karkata, kar ka nuna. Saboda usually dan adam zuciyarsa na karkatuwa ga wanda yake zaton an zalunce shi ne. Tana karkatuwa, ɗabi'ar ɗan adam na karkatuwa ga mai rauni a cikinsu. So mafiya yawa uwa ta fi rauni, kuma mafiya yawa tunda ita ce a ƙasar mai gida, to an fi ganin cewa kamar ita ake zalunta. To ko da kana da wannan jin a zuciya, kar ka kuskura ka bayyana. Sai dai in kake banta ita, ka kwantar mata da hankali, babu kun san abin da ke faruwa, ki ƙara haƙuri, haƙurin da kika yi har aka same mu ki ƙara shi. In akwai abin da bai miki ba da Allah, in zan yi ki gaya mun, ni zan miki. To kai ya zama ɓangaren ka gyara ne, ba ɓangaren a bata ba. Me riba idan uwa da uba sun rabu, rabi sun ce sun bi wannan, rabi sun bi wannan? Ni dai ban ga ribar da aka ci ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya ji kan iyaye da rahama. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya kare ku daga sharrin masu sharri. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya ƙara imani da lafiya da shekaru masu albarka. Wannan ya iya addu'a fa. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ina matukan son ku, Saboda Allah, kuma ina son Allah ya nuna mun kai a zahiri. To ne baka magana a zahiri ba, babbar magana. Ai ganin na bai da wani wahala, kawai in ka zo masallacin Annur kawai in ka shigo za ka gani. Me ne wahala a ganin gardi kuma? Eh, me ne wahala a ganin gardi? Me ne wahala a ganin almajiri? Ko da yake wancan, shi wancan an ce gardi mai gardaman, to wannan mai gardaman shiga wuta ne insha Allah. A ran makan Allah ya nuna min shi a zahiri, to ai kai ka more, in dai ka ga 60 ai shi kenan. Ina roƙon Allah ya kuma haɗa fuskokin mu a aljanna, amin. Roƙona shine ina son malam ya bani shawara domin na kasance ina saurin manta karatu. Wane mataki zan bi na kare faruwan haka don Allah? Daga Ibrahim Mubi, jihar Adamawa. Ok. To da wannan shi tambayar ma ya turo. Aran ma to kai ya ganka. Tunda kai kana da haddan Qur'ani mai ƙarfi, ko zaka ba shi shawarin yadda zai yi? Eh? A'a ba a ba duk wannan haddan naka ce kana nema. A cikin littafi na Aljami' na Imamul Khatib rahmatullahi alai, a cikin mujalladi na 2, namba na 394 zuwa 399, ya yi magana mai tsawo akan matakan da ake bi a samu ƙarfin hadda, ko kuma idan an haddace a yi fatan kada hadda ya zube. Na amsa tambayar nan shekara 3 da ya wuce, amma zan faɗa a taƙaice yanzu saboda lokaci ya ja. Na farko ya ce babban abin da yake taimakawa wajen fahimtar karatu da sauƙi da sauƙi matuƙa da gaske shine takaita sabon Allah. Ba za mu iya cewa kar ka sabi Allah ba, dukkanmu kowa yana kuskure, ba wanda ya isa ce ba zai sabon Allah ba. Amma takaitawa haƙƙi ne akan mu kullum mu yi ta ƙoƙarin biyayyar mu ga Allah ƙaruwa take, sabon Allah kuma raguwa yake yi. Shine aiki na farko akan mai imani. Dole ka tabbatar idan laifinka da daidai 50-50 ne, ka yi ta ƙoƙarin har ya zama kuskuren 1% ne, alherin 99%. To shine takaita sabon Allah. Ka kuma fara da manya-manyan ababen da Allah ya ce a nisanta, kaman shirka, kaman kirkiro abin da manzon Allah bai yi ba, kaman fadawa cikin kaba'irai. To da waɗannan ake farawa. In aka yi nasara a kansu, to ‘yan ƙanana illan lamam ɗin nan Allah ta'ala yana yafe mana. To sai ka fara da manya-manya. Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, duk da kissar wasu suna inkarin ta, amma malamai da yawa suna kafa hujja daga cikin malaman hadisi. Haka Imamul Khatib din ya kafa hujja da Ibn Uthaymin rahimahullah hujja ita cewa ya taba yin hadda sai ya ji haddan ba ta zama. Shi Imamu Shafi'i yana da abin da ake cewa photographic memory. Idan ya buɗe littafi haka yana karatu shafi biyu haka, idan yana karanta dama yakan iya rufe hagu saboda kada idansa ya shiga ciki. Saboda yana karanta dama sai idansa ya kalli hagun, to haddan hagun na shiga na dama. To yana da ƙarfin memory, in ya karanta abu yana haddacewa. Wata ranar da ya zo yana haddan sai ta ƙi zama, sai ya tambayi malaminsa Waki' me mafita, sai ya ce ka je ka yi ta istighfari, maybe ka yi sabon Allah. Sai ya tuna wani abun da ya na sabon Allah, sai ya ta tuba zuwa ga Allah, da ya tuba da ya ɗaya hadda sai ta zauna. Yana cewa shakautu ila Waki'in su a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi. Na kai complain wajen malami na Waki ibn Jarrah a kayin mummunan hadda, hadda da ta yi muni yanzu, sai ya ce to ina maka wasiya da ka nisanci sabon Allah. So na farko shine nisantan sabon Allah. In kana son hadda ta zauna, sai kana nisantan sabon Allah, farawa da mafi girman laifi ka nisance su. Na biyu, shan zuma yana da muhimmanci. Ka zama ma'abocin shan zuma. A cikin ti ne, a kunu ne, a haka kawai ne, ka yawaita shan zuma. Imamul Khatib ya ce shan zuma iya taimaka wa memory, hadda ta riƙa ƙarfi ta zauna. Na uku, yin kafo. Alhijama. Alhijama iya da matuƙar muhimmanci wajen ba wa mutum ƙarfin hadda cikin taimakon Allah. Ya tabbata a sunna matuƙa da gaske, musamman hijama a kan kai yana da asali. Waɗannan suna daga cikin abubuwa da ya kawo. Ƙololuwa na huɗu mun karanta a nan wurin a cikin Bakara ma'aiko da kwanakin nan ko? Shine takawa na ba wa mutum tsoron Allah, abin nan hadda ta zauna, mutum ya zama yana da takawa matuƙa da gaske.
Shine ƙoƙarin biyayya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da nisantan sabon sa iya da alaka da na farko. Sai dai na farkon ɓangaren takawa ne, ba duka ba. A takaicen takaita, waɗannan suna da muhimmanci wajen taimakawa mutum karatu ya riƙa zama. Amma uwa uba kuma shine in mutum yana karatun sai yayi naci. Ba wata addu'a da za ka yi ko zuma da za ka sha kawai ka zauna sai ka ji tilawan Qur'ani ta zauna. Yanzu aran ma da kaga ake ta yake ta yawo a Qur'ani, in mun nemi taimakon ayoyi ya kawo, in ya baka labarin yadda ya zauna ya haddace, sai ka ji tausayin sa. Kunnan ka sai ya tunanin haka ka wahala. To haka ake shi in za ka yi karatun, duk wanda ka ga sai ya wahala. So sai ka yi shirin kuma wahala. Idan mutum ya ce yana so ya zama babban malami amma ba zai sha wahala ba, malamai suka ce sai ka ce masa ne wai tamannaita an tumshi faqihan munaziran bi ghairi ana'in wal jununi funun. Idan mutum ya ce maka ina so in zama babban malami mahaddacin Qur'ani da zan iya yi kaza da kaza, amma ba na so kuma na sha wahala ko kaɗan, ina so in huta sannan in zama zabgegen malami, sai ka ce masa haka ne, amma kuma ka san hauka fanni fanni ne. Ita hauka daban-daban ne, ba iri ɗaya ba ne. Akwai mahaukaci mai duka, akwai mara duka. Akwai mahaukaci da yake sa tsumma, akwai wanda yake wanki da guga. Akwai mahaukaci da bai da iyali, akwai mai iyali da yaya. To sai ka ce masa hauka fa kani kala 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 ce. Haka malamai suka ce. Ya ce ina so in yi karatu amma ba zan sha wahala ba, sai ka ce to hauka kala kala ce. Kawai amsar da ake ba mutum kenan. To Allah ta'ala ya kare mu daga kowace irin hauka. So shi duk karatu aka yi shi, duk yadda kake da saukin fahimta, don kuma gaskiya sai an wahala. Kuma ni abin da na fahimta a experience, the more kake nacin kake yi, the more kuma memory yake ƙara buɗuwa. Shi haka yake yi. Shi memory kamar yadda gabanka suke ne. Mutumin da yake atisaye kullum zai fita ya motsa jini, ya yi gudun kilomita 15. Ran da aka ce ya 16, cikin sauƙi zai iya ƙara ɗaya saboda ya saba 15. Amma wanda baya yi, sai aka ce yau ya yi 15, ba zai iya yi ba, sai dai ya fara da ɗaya, biyu, uku. To yadda gabbai suke in suka saba da physical exercise, to haka memory yake. Idan aka sabar da shi, to za ka ga karatun yawanci bai da wahala, sai karatu ya zama hobby ne ma gare ka. Allah ta'ala shi ne shaida, yana cikin mafi azabar da zaka mun a rayuwa shine ka ajiye ni babu littattafai. Duk inda aka ajiye ba takarda da zan karanta, ko hard copy ko electronic copy, soft copy, to gaskiya rayuwar ba na iya yin ta, ba zan iya yin ta ba. Ba na iya rayuwar da ba zan iya karatu a cikin ta ba. Duk yadda kai kace wai za ka hana ni da abinci, ka ce abinci sau nawa zan ci uku, ka ƙwace ci ɗaya ko biyu, ka bani da takardu na fi mun zaman lafiya. Amin. So sabo ne, kuma akwai sabo. In ka riga ka saba da yin karatu, to an ce karkai ma ba za ka iya ba. Yanzu akwai ran da tafiya ta kama yin tafiya babu littafi, kawai sai na kirkiro kai na ake, sai ce bari rubuta wani littafi. Cikin taimakon Allah, ɗan takaicen tafiya ne, na rubuta da alkalami, ba ma kwamfuta, da biro, na rubuta littafi ya kai shafi 120 da hannuna. Kuma ba ni da marja'i ƙwaya ɗaya, ba ni da reference guda ɗaya, amma na zauna na rubuta. Kawai tafiya ne, saboda ba zan iya zama haka ba. Misali nake bayarwa. To in mutum ya sabar wa kansa, to sai ka ga wani lokaci ka zauna ma ba karatun ba zai ma yiwu ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu zama irin su aran ma. Bismillah aran. A kai ka zama iri na kuma shikenan, ai ka zama almajiri kenan. Ba za ka zama malami ba, sai ka zama almajiri kenan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين. والله يؤيد بنصره من يشاء. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Jazakumullahu khaira. Qul lil ladina kafaru, ka ce wa waɗanda suka kafurta, satughlabuna, za a rinjaye ku, wa tuhsharuna, za a tattaro ku, ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama, Allah ya kare mu. Wa bi'sal mihad, lalle tir da masauki wajen kwana ya zama wuta ne. Kul, ka ce, wannan al'amru ne ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala ne yake umurni zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ce a kul, ka ce ya Muhammad, lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafurta, shine wanda suka bijire. Bijirewa a Hausa shine kafircewa. Suka bijire. Qul lillazina kafaru, ka ce waɗanda suka bijire. Allah ta'ala ya ce su yi, suka ƙaryata, suka ce ba za su yi ba, ba su yadda ba. Satughlabuna, wa fi qira'a sayughlabuna wa yuhsharuna. Shine sayughlabuna, za a rinjaye su, wa yuhsharuna, za a tattaro su. In ka ce satughlabuna kuma ka ce za a rinjaye ku, wa tuhsharuna, za a tattaro ku. Yana cikin qira'a sab'iyya, shine sayughlabuna wa yuhsharuna aw satughlabuna wa tuhsharuna. Duka Qur'ani ya sauka da wannan. Mafhum? Tayyib, ka ce musu satughlabuna. Kalmar tughlabuna da kalmar galaba ne, rinjaya, a ce ya rinjaye shi. Wane ne zai rinjaye su?
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Innal ladhina kafaru yunfiquna
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Aya ta farko, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya rubuta, ya farlanta cewa wallahi zan yi rinjaye ni da manzannina. Cikin wani sura? Mujadila, aya ta na 21. Kaga kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya ce rinjaye nasa ne da manzanninsa. Aya ta biyu da ya kawo ita ma tana da alaka da wannan, cikin suratul wata sura? Suratul Anfal, aya ta nawa? Ta 36. Innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna. Kaga thumma yughlabuna, kuma sai ce walladina kafaru ila jahannama yuhsharuna. To kaga shine a nan satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama. Mafhum? Tayyib, kaga yadda Qur'ani yake fitar da ɓangare sa a fili. Satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam. Can kuma sai ce me? Fa sayyidu thumma taqulu hadha thumma yughlabuna walladhina kafaru ila jahannama yuhsharuna. Kalman satughlabuna wannan fi duniya ne. A duniya Allah ta'ala zai sa manzansa ko waɗanda suke bin sunnar manzansa su yi nasara. Wa tuhsharuna kuma fil akhirah. A duniya da lahira ne. Wa tuhsharuna, Kuma za a tattaro ku, ko wa yuhsharuna, za a tattaro su ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama. Shine za a musu 2-0 a duniya, sayughlabuna, a lahira sayuhsharuna. Shine an musu 2-0 kenan ko? To sunna ce ta Allah. Idan kaga Allah ta'ala bai ba wa masu imani galaba ba, malaman Qur'ani suka ce Allah bai warware alkawari, to masu imanin su duba alakar su da Allah. Duk inda kaga masu imani ba su yi nasara ba, to wallahi alakar su da Allah ne ba ta da kyawu. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ke cewa mafiya yawa a musulmai yanzu an bar mu musulunci da suna ne. Musulmi a bashi amana ya ci, yayi alkawari ya karya, a gamu da shi a gidan giya yana sha. To ta yaya za a yi musulmi yayi nasara? Duk abin da Allah ya ce kada a yi yana yi. Na biyu ya ce ƙur'ani an bashi sai me? Sai rubutu kaɗai, ba kowa yake aiki da shi ba. In ka duba adadin waɗanda suke tambaya zan yi kaza akar makala menene matsayinsa, ‘yan kaɗan ne. Hatta a cikin musulman waɗanda suka damu da addini ‘yan ƙalilan ne. Ya ce sai aka bar mu da girmama ƙur'ani na rashin aiki da shi. Sai mutum ya riƙe ƙur'ani na addu'a, ya Allah, ya Allah, Allah ka mun kaza, amma cikinsa kuma ba zai aiki da abin da ƙur'ani ya ce ba, ta za a yi nasara a rayuwa? So duk inda ka ga ba a samu musulmi kayi nasara ba, to alaƙar ka da Allah ba ta da kyau. Duk abin da ka saka a gaba ka bi doka ta Allah. Allah ya ce ka yi, ka yi, ka huta. Ya ce ka bari, ka bari, ka huta. Idan ka yi wannan, shi kuma Allah ta'ala zai taimake ka.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Shi ne wahalar karatu da aran magangara. Ni fa numfashi dai zan yi magana aka kawo mun aya. Inna lanansuru rusulana, wata sura ce? Na'am, Ghafir ce. Aya ta nawa? Ta 51 ne. Inna lanansuru rusulana walladina amanu fil hayatid dunya. Allah ya ce wallahi za mu taimaki annabawa da manzanninmu da wanda suka yi imani a rayuwar duniya. Sanda Allah ya rantse inna lanansuru, lalle mu wallahi za mu taimaki manzanni da masu imani. Malamai suka ce in ka ga Allah bai taimake ka ba, to ka duba imaninka. Amma in dai ka shiga cikin walladina amanu, masu imani, wallahi tallahi billahi Allah zai taimake ka. Allah baya wani alkawari. Ai ko sarkin garin ku ba zai maka alkawari ya warware ba. Sarki ma baya yarda ya warware, to bare Allah ta'ala sarkin sarakuna gaba ɗaya ba zai warware ba. So duk inda ka ga bai taimake ka ba, to duba alakar ka da shi ka gyara ta. In ka gyara to sunnarsa ne, wallahi duk abin da ka saka a gaba zai taimake ka. In dai kai mai imani na hakika ne, ba a ganin ka a rana. Da masoyinka da makiyinka kowa sai dai ganka ba inuwa ba a cikin AC. Sunna ce ta Allah. Allah ta'ala ya sa mu a cikin masu imani. Wa tuhsharuna, za a tattaro su a lahira, ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama. Wa bi'sal mihad, bi'sa tir. In an ce al mihad shine wajen kwanciya. Tir da wurin kwanciyansu ya zama wuta, saboda wuta ne wajen kwanciyansu. Sama da su ɗin ma
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Lahum min jahannama mihadun. Wannan wace sura ce? Suratul Araf, aya ta nawa? Ta 41. Lahum min jahannama mihadun. Allah ta'ala ya ce a cikin jahannama suna da mihad, wajen kwanciya na wuta. Wa min fawqihim, sama da su a wutan ma, ghawash, rumfarsu ma ta wuta ce. Wato yadda ake irin yin biredi na da dukan ƙato, a cikin wuta yake, saman sama wuta ne. To su haka suke, ƙasan wuta, sama wuta. Shine lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Kuma sai ce wa kadhalika najzi zalimina.
Azzalimuna huna su ne alkafirun a nan, saboda wal zalimuna humul kafirun wal kafiruna humuz zalimun. Mafhum? Tayyib. Shi yasa dukkan wani abun da za a yi a duniya, in an ce ka nisanci wuta, ka nisanta. Wata kissa a taƙaice, ba sai na tsawaita ba. Fiyayyen halitta san san ya da wani sahabi, ya ce ka jagoranci su wane da wane da wane. Yana cikin Saiful Qati lin Naza'i kan shafi na 77. Ku je ku waje kaza, ku kuma mabiyansa ne, duk abin da ya ce ku yi, ku yi biyayya. Suka ce na'am. To shi kuma da suka kama hanya suna tafiya, sai suka bata masa rai shugaban. Sai ya ce suka ba shi haƙuri, ce ba zai haƙuri ba sai an yi me? Sai ya ce sai ku hura wuta, in ta kama ta ci ta ci, sai ku shiga cikinta, in kun ƙone to na yi haƙuri. Sauran imani ya sa suka ce to tunda manzon Allah ya ce duk abin da ya ce mu yi mu yi, ai za mu yi, haka annabi ya gaya mana. Suka fara hura wuta, sai wani ya koma gefe a cikin sahabbai ya ce ni fa daman tun asali na bi manzon Allah don tsoron wutan ne, ni daman binsa da nake tsoron wuta ne, kuma in zo a duniya na hura in shiga da kaina. Sai ya sa wa sauran shubuha mai amfani a zuciya. Sai suka ce to in dai haka ne, mu koma mu tambayi manzon Allah, shin abin da ya umarce mu mu yi ko kada mu yi? Suka zo suka ga manzon Allah, ya ce a'a. Ya ce ku shiga wuta ka ce? Ya ce a'a, ai innama ta'a fil ma'ruf, ba a biyayya sai cikin bin Allah. Ai da kun yi garaje kun shiga wutan, da har a lahira ba ku fita a wutan ba. To kaga wani sahabi ya ce shi da ya bi annabi don tsoron wuta ne, kuma yanzu ya zo a duniya ya hura ya shiga, kuma dama abin da yake gudu kenan. Kai kaga laifinsa? Ai kaga faqihi ne, ya fahimci fiqh. Shi da man ita wutar yake tsoro ya zo bi annabi, kuma yanzu ya zo ba a je lahiran ba, a duniya ma ya shiga ciki. Ya ce to ai kuma ai abin da ya sa nabin bai yi ba ai kenan. To da ya zo kuma sai ya zama tunaninsa ya dace da abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam. Mafhum? Tayyib. Abin da nake so nuna mana shi da ita wuta ta kowace ɓangare mu nisance ta. Ko wutar duniya ba ta da daɗi, balle wutar lahira. Ita dai wannan ta duniya wacce take yar autar wuta ne, ita ma in ta ga ta lahira guduwa za ta yi. Wallahi wannan wutar da kake gani ba wai irin ta murhu ba, irin wutar NEPA ta haƙiƙa mai ƙarfin nan, wallahi in ta ga wutar lahira ita ma ƙonewa za ta yi. Ita ma in ta ga wutar lahira ba za ta je kusa da wurin ba. Ba wai wutar lahira ba, ita wannan wutar an kai ta kusa da rana kaɗai za ta ƙone. Yanzu tsakaninmu da rana ai mun san tafiyar is 147 million kilometers, shine daga nan ƙasa zuwa rana miliyan 147 na kilomita tsakaninmu da ita. Wannan wutar, duk wutar duniya ka kai ta kusa da rana za ta ƙone. To rana ba ta kai wutar lahiran ba. Kuma wutar lahiran ma fa aji aji ne, daraja daraja ne. Akwai first class wuta, akwai second class upper, akwai second class lower, akwai third class, akwai first, akwai komai. To ita ma daraja da to a wutar lahiran ma wata wutar tana roƙon Allah ya kare ta daga wuta. Kaman wuta gayya, akwai wuta mai suna gayya. Annabi ya ce sauran wutar lahira suna addu'a Allah ka kare mu daga gare ta. Ita wuta ke roƙon Allah ya kare ta daga wuta saboda tana ƙonuwa ita ma da kanta. Bismillah.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Qad kana lakum ayatun, haƙiƙa ya kasance gare ku akwai aya, fi fi'atayn, a ɓangarori guda biyu, iltaqata, da suka haɗu da juna. Fi'atun, ɓangare ɗaya, tuqatilu fi sabilillah, tana gwagwarmaya a tafarkin Allah, wa ukhra, ɗaya kafira wacce ta bijire, yarawnahum, suna ganin masu imani, mithlaihim, Kamar ninkin su biyu ne ra'ayal aini, ganin ido. Wallahu, Allah, yu'ayyidu, yana karfafawa, bi nasrihi, da taimakonsa, mai yasha, ga wanda ya so. Inna fi zalika, lalle cikin wannan, la'ibratun, akwai abun kula, li ulil absar, ga mutane ma'abota basira. Allah ta'ala ya sa mu a cikin masu basira. Kadi ya ce kadi, kadi harafin menene? Littahqiq, ana haƙƙaƙa magana ne, littahqiq. Duk inda Allah ya ce kadi ko laqadi, littahqiq ne. Wato Allah yana gaya muku abinda bai yake gaya muku nan gaskiya ne. Allah ta'ala ko bai ce mana gaskiya ba ne, ai mun san baya faɗan abin da ba haka ba ne. Amma duk da hakan ya ce maka kadi, shine iya ce maka tabbas fa abin da nake gaya maka haka ne. Don Allah ta'ala baya wasa da mu. Ya ce kadi kana lakum, haƙiƙa ya kasance gare ku, ayatun, akwai wata aya, akwai wani darasi, akwai wata alama, fi fi'ataini, a ɓangarori guda biyu, ai fi ɗa'ifataini, wasu ɓangarori guda biyu ne da suka yi gumurzu da juna. Iltaqata, da suka haɗu da junansu, shine iltaqata, suka haɗu da juna. Magana mafi inganci, kamar yadda Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alayhi ka cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya, cewa a yaƙin Badar ne gumurzu da aka yi a Badar, ga sahabbai ta wannan ɓangaren, ga mushrikai ta wannan ɓangaren. Adadin sahabbai da suka je Badar a magana mafi inganci shine 310. Adadin 10 ɗin ne aka malamai suka ƙara wa juna ilimi, amma dai 300 haka ne, kuma sun haura 10 akan 300. Su kuma mushrikai adadinsu daga 900 ne zuwa 1000 ko abin da ya kama da wannan. Kaga a zahiri sun ninka sahabbai nawa? Akalla uku ma da ɗan kai yana iya yiwuwa. So shine ta'ala ya ce a cikin waɗannan ɓangarori guda biyu, ɓangaren farko ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa, ɓangare na biyu ga mushrikai a wannan ɓangaren. Allah ta'ala ya ce iltakata, sun haɗu. A cikin wannan akwai wa'azi, akwai aya gare ku. Me dalili ayan? Mutum 300 da kaɗan suka yi nasara akan 900 da 'yan kai zuwa 1000. 310 suka rinjayi 900 zuwa 1000. Sai ce fi'atun, fi'atun ai ta'ifatun, wani ɓangare, tuqatil fi sabilillah, ta fito filin gumurzu din ne a tafarkin Allah. Wace fi'a kenan? Na'am, mu'minai, amma ayar bata faɗa ba. Wa ukhra, ɗayar kuma kafira, ita ce wacce da kafircewa Allah. Anan kuma wace kenan? To a nan ya fito, amma a can na farko bai fito ba. Arama, za ka iya mana aya ko da guda ɗaya a Ƙur'ani da za ta fassara wannan?
الذين كفروا يقاتلون، الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله، والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت، فقاتلوا أولياء الشيطان، إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Wannan cikin Suratun Nisa aya ta 76. Allah ta'ala ya ce alladina amanu, waɗanda suka yi imani. Kaga amanu din shi yake fassara fi'atun tuqatilu fi sabilillah. To haka sai mu ɗauko Nisa'i aya ta 76 min babil misal da arama ya kawo, sai mu ce fi'atun mu'minatun tuqatilu fi sabilillah, dan ya ce alladina amanu yuqatiluna fi sabilillah. To tunda alladina amanu ne, to yanzu wannan fi'a din sai mu ce fi'atun mu'minatun tuqatilu fi sabilillah. Anan sai ya ce wa ukhra kafira, ukhra din kuma sai koye fi'a din, sai kuma sai ce walladina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut. Sai mu ce wa fi'atun ukhra ko wa fi'atun kafiratun yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn. To kaga sai ya zama wa fi'atun ukhra kafira yuqatiluna fi sabilit tagut. Kaga a nan sai ya zama fi sabilit tagut kenan, tunda a can kaga an ce fi sabilillah, amma a nan ba a ce a wani sabil ba ne. Waccar aya ta 76 sai ta fasara mana ay yuqatiluna fi sabilit tagut ne. Wani balaga Qur'ani ya aiki da shi a nan wurin. In ka duba Alladina fi'atun tuqatil fi sabilillah, an kira fi'a amma sai aka ɓoye siffar fi'a din, shine mu'mina. A ɓangare na biyu kuma sai aka kira, aka ɓoye mubtada din, sai aka kira siffa din kafira. So in ka ɗauko misalin ayar da aran mai kawo, sai ta fassara maka fi'atun mu'minatun tuqatilu fi sabilillah wa fi'atun ukhra kafiratun tuqatilun fi sabilit tagut. Limadha? Saboda yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn. Shikenan sai ayar ta fito fili. Mafhum? Tayyib. Don haka yarawnahum, suna ganin su, mithlaihim, mithlaihim akalla sai ka ce double ɗinsu. A nan wurin yarawnahum su wane ne ake gani ɗin? Duka yana ɗauka, yana ɗaukan yaral kafiruna mithlaihim, yaral kafiruna mu'minina mithlaihim, yana ɗaukan yaral mu'minuna kafirina mithlaihim. Amma akwai ƙira'ar da ta zo da cewa tarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn, kuna ganin su kaman double ne, kaman ganin ido. Ra'ayal ayn kuma sai ya zama menene? Wannan littaukid ne, ra'ay mithlaihim. Anan ya ce mithlaihim, to kaddara muminai ne ko kuma sahabbai ne suke ganin mushrikai double ɗinsu. To amma adadin su double ne? Nawa ne? Ninki uku ne. To Allah ta'ala ya kaskantar da su ne don kada zukatan sahabbai din su mutu. Zuciya tana mutuwa. Idan Allah ya kaskantar da abokin gaban, ko da ya fi ka ƙarfi, sai ga jikinka bai mutu ba. To shi yasa maimakon a nuna musu ninkin ku uku ne da ɗan kai, sai aka nuna su sun ninka ku biyu ne. A wani wuri kuma Allah ta'ala sai nuna ai dukkaninsu ma sai zama su sahabbai din da suka ga mushrikan sai suka gan su ‘yan kaɗan ne. Su ma da suka ga sahabbai sai suka gan su ‘yan kaɗan ne.
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
To wannan bari gaya muku cikin Anfal ne, amma aya ta nawa ne? Aya ta 44 kenan. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Kaga wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum, a lokacin da ya nuna muku da kuka haɗu, ya nuna muku me? Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalilan, sai Allah ya muku kusa bai ga su ɗan kaɗan ne. Wato kaɗan ɗin saboda an nuna muku su ninkin ku biyu ne, ba a nuna muku hakikanin sun ninka ku uku ba. Shine qalil ɗin. Qalil ɗin ba wai kun fi su yawa ba, an nuna muku su kaɗan ne akan adadin su na zahiri. Maimakon ku ɗauka sun kai 900 zuwa 1000, sai ka muku ba su ce 600 da kaɗan ba. Sannan kuma wa yuqalliluhum fi a'yunikum, sannan kuma Allah ta'ala sai nuna kuɗin aidan su ɗan kaɗan ne, sai suka sake jiki, wannan kan ai bulus za mu ci, suka ɗauka za su gama da ku a cikin mintuna kaɗan, sai wankin hula ya kai su dare. Saboda me? Saboda Allah ta'ala yana taimakon inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Shine maganar taimakon masu imani ne. Shine yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn. Kaga akwai ra'ayul aini, akwai kuma ganin ido, sannan akwai kuma ilimin ido ko kuma ilimin ayn. So da ka ra'ayal ayn ga waɗanda suka je filin daga, mu da muke karanta kuma shine a ilimi ake gaya mana, sai ka suranta abin kaman gashi yanzu kana ganin sa a ido, shine ra'ayal aini, ka kawo surar abin gashi gaba gare ka yana faruwa. Mafhum? Tayyib. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Allah ta'ala ya ce yu'ayyid yana karfafawa bi nasrihi da taimakon sa man yasha ga wanda ya so.
Amma wanda ya so ɗin nan ya gaya mana cewa shine alkawarin taimakonsa da yake ga masu imani ne. Allah ta'ala yana taimakon masu imani.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم
Wala yumakkinan
وليمكنن لهم في الأرض وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
dinahum. Wannan cikin Suratul Nur ne, aya ta nawa? Zai zama ta 55. Allah ta'ala ya ce wa adallahu alladhina amanu minkum. Allah ya yi alkawari ga wanda suka yi imani a cikinku wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai. Zai musu me? La yastakhlifannahum fil ardi. Allah zai khalifantar da su a bayan ƙasa. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya khalifantar da wanda suka rigaye su, su ne annabi da sahabbai. Ka dai duba irin nasara da Sayyidina Umar yayi radiyallahu anhu a zamaninsa. Ka duba yadda Allah ta'ala ya ba wa sahabbai nasara da sauran tabi'an da ke tare da shi. Za ka gane cewa alkawarin Allah gaskiya ne. In dai imanin nan ya samu da aiki na ƙwarai, wallahi al'adin duk taimakon da ka nema Allah zai baka. Kuma wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Bayan tsoro kuma Allah ya ce zai kawo musu aminci. Yanzu ana cikin rayuwar tsoro ne a duniya. To Allah ta'ala ya ce zai dawo da aminci, za a aminta da mutum zai tashi a nan ya hau jaki daga nan ya kama hanya sai ya je Katsina ko ya tafi Zamfara ko ya tafi Kaduna akan jakinsa bai dame shi ba. Yanzu ka je ka ga al'amnu da ke cikin ƙasar Saudi Arabia. Ƙarfe 2 na dare sai ka fita da motar ka kai tafiya. In kana da keke sai ka kama keke a cikin dare ka kama hanyar Makka da Madina. In dai za mu yi imani da Allah to aminci ma yana samuwa. Saboda me? Shi imani da Allah yana sa masu sabon Allah masu daina. Yanzu a cikin laifuka da ake akwai musulmai da yawa da suna laifin. So inda ku akwai imanin, musulmi zai je wannan? Duk wannan laifin kuma da musulmi ba zai ba. Musulmi ba zai je yi sata ba, ba zai je ya kisan kai ba, musulmi ba zai je ya sace wani ya nemi kuɗi ba. In akwai me? In akwai imani tabbatacce ai ba zai yi ai ba. Sai dai me? Sai dai je nemi halal ɗinsa. Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Allah ta'ala ya ce ina neman su bauta mun kasu mun tarayya da komai. Yana cikin asbabun nasar, abubuwan da ke sa a yi nasara a rayuwa. Kar addini ya zama a baki, ya zama a cikin aiki ne. Mu kwatanta aiki da addini din, sai ka ga duniya ma ta zauna lafiya, albarka ta sauko daga sama da ƙasa. Duk abin da muka nema sai ga Allah subhanahu wata'ala ya ba mu. Shi yasa yake cewa wallahu yu'ayyidu, yu'ayyidu ay yuqawwi, yuqawwi yana karfafawa, bi nasrihi da taimakonsa, mai yasha wanda ya so. Waɗanda ya so su ne waɗanda suka yi imani da aiki na ƙwarai. Inna fi zalika, lalle cikin wannan bayani da ake ta manan nan, in muna neman nasara ga hanyar nasara, in muna neman nasara ga hanyar nasara, in muna neman nasara ga hanyar nasara, a ɗaiɗaikunmu a kuma jama'ancanmu gaba ɗaya.
Na'am.
La ibra, akwai abun kula. Kalman ibra asali shine daga kalman ubur, al'ubur. Me ubur? Al'ubur min huna ila huna. Menene ubur? Na hayewa, abin da za ka haye kaman gada kana kiransa al'ubur, ko wani abin da ake ƙetarewa. To la'ibura daga wannan ne, shine ana so ku ciru. Kana zaune waje ne sai ka ciru daga duniyar karatu zuwa duniyar hankali da tunani. Shine ka yi uburi, ba ka karanta ba, to kai kaɗai yi tsam Tashi daga karatun koma ka yi tunani, sai ka ga abin haka yake. Sai ka ga ai duk abin da ya dame ka ga mafitar a cikin nan wurin. Shine da ibra ka yi uburi, al-intiqal min al-maqru ila al-ma'qul, daga abun karatu zuwa abun tunani da hankalta. Ka karanta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba zamanin Umar, Abubakar Siddiq, ka duba zamanin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, ka ga yadda suka yi mulki, yadda Allah ta'ala ya amintar da duniya, kuma duk abin da suke so Allah din ya ba su. Yanzu in dukiya yake sa a sabi Allah, zamanin Sayyidina Umar, kaddara kuɗi, a zamaninsa an kai matakin da zakka babu mai cinta a cikin garin Madina. In an cire sai an kai ta gari gari. Ya taba cire zakka, ya ce a kai ta, aka kai ta wani gari can wata ƙasa, sai aka samu ƙasar gwamnansu shi ma yana cikin masu cin zakka, Sa'id ibn Amir. Sayyidina Umar ya ce a kawo sunayen talaka da suke buƙata, duk Madina ba mu da buƙata. Da aka je can sai aka samu gwamnan su shi ma zai ci zakka. An kawo Sayyidina Umar listin masu cin zakka, sai ga gwamnan, sai ya ce wa hadha laysa bi amirikum, wannan ba gwamnan ku ba? Aka ce. Yace wa kana min al-fuqara, kuma iya cikin maciya zakka talaka? Aka ce eh. Fa baka Umar hatta ballala sha'ra lihiyatihi.
Allahu akbar.
Sayyidina Umar ya zubar da hawaye har ya jika gemunsa da hawaye, sai ya ce a ɗauki dukiya mai yawa a kai masa. Aka kai wa Sa'id ibn Amir, yana gwamna, ashe ganin damansa ne yake so ya zauna talaka. Shi hobinsa ne talauci. In ka ce me hobby, talauci. Me vision ɗinsa shine talauci, shi tsarinsa kenan. Sayyidina Umar sa kai masa zakka dukiya mai yawa. Aka zo ƙofar gidan Sa'id ibn Amir, aka yi sallama, ya fito. Aka ce ga dukiya, Sayyidina Umar ya ce a kawo maka. Me aka ce? Kuɗi ne, zinare. Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai fashe da kuka ya gida. Iyalinsa tana ganin sai na shigowa gida yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi. Tace me ya faru ne? Yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tace hal mata amirul mu'minin? Sayyidina Umar ne rasu hankalin kai tashi haka? Yace abin da ya faru ya fi rasuwar amirul mu'minina. Me ya faru? Kawai sai aka biyo cikin gida da kuɗin, sai na cewa dakhalatid duniya fi baiti litufsida akhirati, halat fitna fi baiti. Yace duniya ta biyo ni har gidana, za ta bata min lahira na. Yau ga fitina har gidana, yau na shiga uku yau ka. Aka ajiye kuɗin aka fita, ya gudu daga gidan, ya turo talaka suka ɗiba suka raba. Da ta ƙare sai da gidansa ya shiga. Ya yau?
Upside down.
To yau ba ana sace agogon masallaci. In ka je garuruwan mu, agogon masallaci sai an masa gida, an sa kwado an kulle. Agogon fa na Allah ne ba na masallaci. Janareton masallaci dan ƙaramin nan wallahi ana sacewa, sai an sa masa cable an daure shi da kwado kamar wani dan fashi, sace shi ake yi. Wannan fa microphone a masallaci in ba a yi gida an kulle ba ana sacewa.
Teburin masallaci.
Teburin masallaci ana sacewa. Kai, recently akwai wanda ya ce makara an sace a masallaci.
Teburin da diga na
Kuma a haka mu yi nasara, kuma a haka a ce addini ake yi.
Kuma musulman ne.
Makabarta muka je wata 3, ina tonan kabari, abokin aiki na Sadiq ya zo aljihu na ya cire waya, ya cire, ce me faru? Ce za a sace ka a kan kabari. Ya ce wallahi ana sace wai mutum yana tonan kabari.
Malam, muna motar gawa aka sace ma wani kuɗi.
Wani ya ce yana motar gawa, a cikin motar gawa aka sace kuɗi. Muka binne gawar, mai gadin makabarta ya ce to jama'a ku saurara, a makabartar nan duk wanda kuka ga ya zo ya ce muku a ba shi taimako ma'aikacin makabarta ne, ƙarya ne. Mu ne ma'aikatan, kuma gwamnati na biyan mu albashi a wata. Saboda wasu za su biyo gawa musamman su zo nan dan su yi cuwa-cuwa su nemi kuɗi akan kabar makabarta. Haba jama'a, kuma a haka wai a ce addini yake za a yi nasara? Muna yaudarar kanmu ne. Ai ba addini haka Allah ya ce ai ba. A cikin al'ummar da agogon masallaci bai tsira ba, microphone ɗin masallaci bai tsira ba, takalmin liman bai tsira ba, generator masallaci bai tsira ba, masallata ba su tsira ba tsakaninsu da juna. Li'ulil absar, Allah ya samu a cikin masu hangen nesa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala.